Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa da kuma gaskiyar magana akan ganin watan sallah, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu akan cewa azumi 29 za a yi, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa azumi 30 za a yi, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu akan cewa gobe za a yi sallah, ma'ana a yi azumi 29. Wasu suna bayyana cewa an ga wata a Saudiya, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa ba a ga wata a Saudiya ba. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji gaskiyar magana, wai shin da gaske gobe za a yi sallah ko kuma sai jibi? Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa a kan ganin watan sallah, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ayyana cewa azumi 29 za a yi ba 30 ba. Duba da irin yadda wasu da yawa a yanzu haka suke bayyana cewa in dai Saudiya ta ga wata, to tabbas za su tashi da sallah a gobe. Amma kuma a halin yanzu magana ta fito a kan gaskiyar lamari, wai shin an ga wata a Saudiyan ko kuma ba a gani ba? Ga wannan cikakken bidiyo domin za ku ji cikakken bayani a dangane da wannan lamari na ganin wata a Saudiya, wai shin da gaske gobe ne sallah ko kuma ba gobe ba? Ga cikakken jawabin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin, ka saurara.
To jama'a, da zafi zafinta azumi ne, za ku ji ban ɗaga murya ba. Azumi ne, sai ka gane kuranka da rana ne yanzu. Masu shirin yin azumin watan Ramadana guda 29 a wannan shekarar, to fa sai dai ku canja akala, domin yanzu 30 za a yi. Kamar yadda rahotanni suke zuwa daga Inside the Haramain, wannan kuma wuri ko kuma ce muku shafin nan yana nan a Twitter, shine ya ƙunshi dukkanin abubuwan da ake fitarwa na waɗannan manyan masallatai, domin tun kusan awa 6 ko 5 da suka wuce fa aka zo aka giggirke na'urorin binciken jaririn wata a Saudiya. Wanda taƙaice muku a halin yanzu maganan nan da nake muku fa, hukumomi sun tabbatar da cewa fa dole fa sai dai a azumi 30, domin ranar Friday za a yi sallah. To a ƙarshe dai babba addu'ar da nake mana, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu. Sannan baya ga haka kuma Allah Ubangiji ya yamta mu cikin wannan watan azumin Ramadana, ya sa mu da ahalinmu gabaki ɗaya, ya nesanta mu da wuta da dukkanin wata azaba ta duniya da kuma ta lahira. Mai son rahamar Allah ya ce mana amin, sannan kuma ya mana share.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken wannan jawabi tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji gaskiyar batu akan ganin wata, domin a yanzu haka ba a ga watan sallah ba. A yanzu haka a gobe za a tashi da azumi, domin kuwa ba a gama azumi ba, sallah sai jibi, ma'ana ran Juma'a, domin a yanzu haka wasu tunaninsu azumi 29 za a yi. To tabbas wannan zance ba haka ba ne ba, azumi 30 za a yi ba 29 ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu dangane da wannan lamari? Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka wasu da yawa su yi murna da jin azumin nan 30 za a yi. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni. Sannan kuma muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.